وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na kuma shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi.
Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka kai ne Allah, ka ƙarfafa mu kan aqidan ahli sunna, mu yi rayuwar mu ahli sunna.
Amin.
Ya Allah, in za mu mutu ka kashe mu ahli sunna.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, muna roƙonka Allah ka sa mu tashi gabanka ahli sunnati wal jama'a. Bayan babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, ranan Asabar, daren Lahad.
Amin.
Sa'annan kuma ga mu cikin wata mai albarka, watan Zulhijja. Har yanzu kwana nawa? Kwana daidai 30. Wanga na Ahlus sunna wal jama'a kenan.
Allahu Akbar.
Ina son ku gane komi akwai namun Ahlus sunna.
Na'am.
Kuma mun gaya muku yana daga cikin usul na Ahlus sunnati wal jama'a mu jajiki game barin yan bid'a. Mu da su ba mu komai. Wanga usul ne na Ahlus sunna. Ya kamata a gane da yake ba koyar wannan she ya bari sassaucin da ake yi da aka shiga mai yan bid'a. Yanzu Ahlus sunna sun zama yan bid'a. Kai ba Ahlus sunna ba, hatta malamin sunna ya zama dan bid'a. Yana fama me zai faɗi ya gamsar da yan bid'a. Saboda yan bid'a fa muna yin hadisin manzo Allah tawili. Abin ya bani mamaki. Wai don yan bid'a na bata rai, hadisin da manzo Allah ya inganta fa, wai don yan bid'a malamin sunna na yi ma hadisin manzo Allah kwaskwarima don ya burge yan bid'a. An shiga yan bid'a, aka shiga yan bid'a, aka shiga yan bid'a, har sunna na bacewa. Ashe yana daga cikin aqidanmu, yana daga cikin manhajinmu, yana daga cikin salaful abrar, ba a mu'amala da yan bid'a. Da suka yi la'akari kan wannan al'amari, kowanne yayi bayani, kowanne yayi bayani. To wallahi in ka komo baya, kowane maganan malamin salaf guda in ka ɗauki ka auna, duk wanda ya mu'amala da bid'a, Shehu nabin ya cika da shi. Shiga cikin su na bata zuciyar mutum, shiga cikin su na sa da an fara maganar su shekara damuwa, shiga cikin su na iya awayi gari dan sunna ya zama dan bid'a, kamar yadda yanzu muka zama yan bid'a. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yanzu sannan kuma yana kai ga lokacin da za a wayi gari malumman Ahlus sunna in ka kasa su dari kusan kashi 70, kowa na faman ya zai magana yan bid'a ya burge su. To mu ba mu neman wannan fas, ba abin da muke so wurin yan bid'a. Kuma mu yi ƙoƙari mun set record straight Sun gane kaman ba mu me ba abin da muke nema. Shi yasa ka ji abin da Fudail ibn Iyad ya ce. Fudail ibn Iyad ya ce man waqqara sahiba bid'atin, man waqqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmi al-islam. Dan bid'a wanda ya girmama shi, azamahu wa waqarahu, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya daraja shi, ya daraja shi, ya daraja shi, malamin sunna. In ji Fudail ibn Iyad ya ce duk wanda ga dan bid'a, wane ne dan bid'a? Wanda ya ma manzo Allah rashin kunya, wanda ya yi ma manzo Allah kirkire kirkire, wanda bayan sun shar'anta sabon abu yana da'awa zuwa ga wannan al'amarin nan. Dan bid'a wanda yake shi ba sunna manzo Allah yake bi ba fa, shi ya aje na manzo Allah gefe ne, yana rashin kunya. Kamar bayanin da muka yi jiya cewa kamar Sheikh Ibrahim ya sai kun je yana cewa wai ambaton sunan Shehu Tijjani kawai yafi duk wani zikirin duniya baki ɗaya. Shi yasa ku lura, ku lura, yana da wahala kaga yan Tijjaniya sun zauna ba labarin Shehu Tijjani suke yi ba.
Eh, wallahi.
Dalili shi kenan. Ku da ku lura, ku da kuka saka su. Shehu Tijjani ya yi kaza, ya hau, ya sauka, ya je, ya komo, ya aji, ya sha, ya ci, ya kwanta, ya tashi, ya mishari, ya koma. Shi za su ta yi. Kai har suka ce ma khususan fi Ramadan. Ramadanan nan da Jibril ke zuwa shi da manzo Allah suna karatun Qur'ani fa, ba wani ake yi ba fa. Kai da wani malamin bid'a ma zai fassara ya ce to ambaton ma Shehu Tijjani kawai ya fi ambaton Allah. Lafiya shi ce ai Shehu Tijjani shine Allah. Kaman ka ambaci Shehu Tijjani ka ambaci Allah. Shi sabe yiwa ka ƙyale Shehu Tijjani ka je wurin Allah, she ka bi kan Shehu Tijjani, she ka ga wani soko she ce o yanzu na gane ka ji jaki. Ya Allah zai halicci mutum kuma mutum shi zai zama Allah. Ai haka nan. To bayan Allah wanga al'amari mun zo muna karatu kaɗan kaɗan mu bar a gane. Duba matanmu sun shiga ‘yan bid'an nan har an wayi gari matanmu sun zama ‘yan bid'a. Ku duba fa, matan Ahlus sunna suna zuwa addu'an 40, suna zuwa addu'an 7, suna zuwa addu'an 7, da wasu wasu suna yi na 3, 7, 40. Duba da muka shiga ‘yan bid'a, muka shiga ‘yan bid'a har aka wayi gari yanzu kulura fa malamin sunna ana addu'an uku yana wurin. That's the consequences in merge da ‘yan bid'a. Har a wayi gari kaga malamin sunna ya je yana girmama malamin bid'a, ya kai shi matsayin da ya ku bayan Allah, hatta darafin sunna bai wannan daraja. To mu dai muna roƙon Ubangiji, mu dai sunan mu Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
Wallahi ba wani abin da dan bid'a zai yi razana mu, ba abin da ko muka gani na bid'a da za mu faɗi ko uban wa zai ba ta rashe rashi kai ba rashe ba ta ba, ko mun gama zai mutu ne shi ne mutu.
Sama. Duri. Wallahi ce.
Shi yasa wanga shine ganin wata na Ahlus sunnati wal jama'a. Mun gane karatun ku, domin dan bid'a bai da aminci. Wanda ya ma Allah da manzon Allah zagon kasa, kana ji yayi ƙyale ka lafiya. Shi yasa tafiya da su ba aminci, Allah ya kare mu baki ɗaya. Na bai Allah babu shakka Zulhijja na da kwana daidai 30, muna cikin wata wato hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1445, wato gobe 1446.
Allahu Akbar.
Kaji yana kabbara in sauranka shekara biyu, yanzu sauranka guda. Kaga bai kabbaran wannan ba. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aina ma takunu. Ai batun mutuwa kai shirin ba kabbara ba komi. Wai malamin boka da ya buga ya buga haka ce malam lafiya, ya ce wane mutum? Malam lafiya ya ce wane mutum? Lafiya ashe ya ga mutuwan shi na nema. Ai kullum kalle kalle kake. To Allah ya sa mu gane. Bayan Allah wannan kuma ya dace da miladiyan Annabi Isa in ji su wai muna cikin wato wata na July ko? July na da kwana ɗaya ɗaya shida, wato sannan kuma shekara 2024. Wanga lokaci sai kafa mana shaida gobe kiyama gaban Allah. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Bayan Allah ga mu nan a cikin wanga masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a Jami'ut Taqwa ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun Minhu Kayfiyatu Hallihi. To wanga ina jin karatun ga muna yi, muna cikin wanga littafi, shi watan Ramadana ya saya. Watan Ramadana na sayawa muka sayar da wannan karatu. To da ya kamata a ce bayan Ramadana mun yi, bayan Ramadana da na dawo, na je England ko na je London, da na komo mun yi karatu, mun yi karatu kadan. Mun yi nawa? Mun yi darasi biyu, sai kuma na hau jirgi na wuce, muka je muka yi aikin haji, sai kuma ga muna Allah ya sake dawo da mu. Ka amma bayan na zan ga muku hawa saman nan ba sauƙi ciki. Na ransi da Allah da ya halice ni, hawa saman nan in jirgin ne ya riga ya tashi to shi Allah, shi la haula wala quwwata illa billah. Amma kaga wanda bai to hawa ba yana Allah Allah ya hau. Don kagan ka riga ka kai saman nan, bai yiwa wana cikin tafiya ta ya fashe a park a gyara. Ai yanzu kun gane manan ko? Aha. Amma nan za ku a kira she tayan mota ya fashe, me za yi? Ana yana cikin tayan taya fashe, gagarar shaca faka fa sha gyara ai fama. To in taya ya fashe sama kun fashe. Wallahi she an yi sama kake gane waye Allah. Don in an kai wurin nan ba wani dabara fashe Allah. In ya taba injin ko abin da mashin yake, injin ya bar tafiya, ko wani fukafukin ku guda ya balle, ko fani ya bar wani abin nan, ba dabara, ba wani makanike, kowa daga Allah shi Allah. In ya ga dama ya sauke shi cikin lafiya, in ya ga dama ya tarwasa ku sannan ya kai ku kasa. A neme ku ma ba a ganin ku. Duba da zai kashe shugaban Iran yana cikin sama. Don Allah kwanda ya je kwato shi. Oh, shi yasa ina gaya muku ba hawa san iskan nan ba daɗi ne da shi bo. Yasa an kana son zaman lafiyan ka yi zaman ka gana kurum. Lit ka bai muku daɗi ba. Wai wai, na ga wani zai bar masallacin. A gaba da mun kakiya ga ka gashi. Ni dai Allah ya kawo ni lafiya ga ni zaune nan. Littafi mu shine as-sihru khataruhu at-tahassun minhu kayfiyatu hallihi. Mun yi karatu wancan karo, gaskiya mun ka akwai karatun da muka yi na tuna alamatu sahir, alamomin da alamomi wanda in malami kaga wannan alama, malam ya ƙirga muna alamomi ɗaya 13 da ka samu guda wurin wani malami, kowane irin malami ne, ka'ida za mu baku, ka'ida ne zahabiya. Wannan alamomi daidai 13 nan, alamomi daidai 13 signs da ka gan shi wurin wani malami, kowane irin malami ne, to dan boka ne. Ko da yana dawon shi ne limamin Ahlus sunna, in ka ga ya maka wannan al'amarin, domin ka ga abin da yasa ya kamata in koma yin gyaran wanga magana. In ana bayani ne shena muna kamar an ce bokan na ai malumman darika kawai ne, ana iya malamin sunna dan boka. Shi yasa sunan shi malamin sunna nan suna ne ismun bila musamma, suna ne amma ba ma dan sunna ba ne. Ai ana iya yanzu aka misali, ana ya kira ka suna amma kai ba mai shi ba ne. Ko da haka yanzu ga Amin na kiran kanshi Dangote, wani bi da safe ma bai samu abin da zai ci ba. To in ka ce ma kanka Dangote sai ka zama mai kuɗi. Ana shi da mu duka mun sa ma kanmu Dangote. Da in dai sa suna na bari sa suna Dangote na bar kai kuɗi, da na sa yanzu. Ko ga baka sa? Shi sa ba lalle ne an ce malamin sunna ba ne malamin sunna ba ne. Ana iya suna ne amma bai mai wallahi wani mushriki ma ya fi shi albarka. Shi sa ka'idan da zan baku shine malam ya ce alamatu sa'ir, alamomi daidai 13. Kowane irin malami ne, amma ina roƙon Allah, Allah sa ba malamin sunna da ke wanga al'amarin. Amma kowane irin malami in ka same shi da alamomi daidai 13 ga ko guda ciki don boka ne. Na farko shine malam ya ce yas'al man atahu an ismi wasmi ummi wa umri wa hiya abrazu alamatin ala sahir. Ka zo wani malamin sunna ko kuma ka zo wurin wani malami da shigowa, malam wallahi damuwa ya kawo ni, malam abu kaza, yaro na kaza, ko ba haihuwa, ko ina cikin matsala, na zo amin addu'a. Sai fara tambayan ka, ya sunanka, ya sunan umma, ya sunan wani, ya sunan wani. Wanda ke wanga tambayoyin ba wanda ke wanga tambayoyin shi malamin boka. Amma in mutum ya zo neman addu'a wurinka, Aqallu shay. Wani ma bai tuna wallahi. Mu ana tambayar ma ba mu tunawa da wannan. Wani ma na iya fita ya wuce ma sannan ka tuna baka tambaye sunan shi ba. Don ga wanda ya ce kana ya zo wurinka yana neman ka mai addu'a, ko kuma a ga matsalan da yake ciki, me za ka mai? Ya kai bawan Allah, yi istighfari, ka ta tuba, kana sallan dare, kai kaza, kai kaza. Don Allah wanga ya kai tambayar sunan ma. In dan ga maka wanga shi na tambaye sunan manka. Ko da malam dan malam shi na tambaye sunan babanka tukunna, sannan ce maka ka je kai sallan kiyamul laili. Don kaga ana fan tambayan sunanka, sunan baba, sunan rafa, wani ya ce kakanka na uku ya sunan shi. To wannan duka malam ya ce yana daga cikin alamomi. Sannan kuma yana iya ce a kawo fito. Malam ina cikin matsala, damuwa na damuna, ko kaza ko kaza, ko ni da wani muna kotu kan wani magana kaza. Kun gane? Da ba matsala, ba laifi ba ne in magana na kotu, ka je malam ya nuna maka wani addu'o'i za ka yi ko wani hanya za ka yi ka samu sa'a wurin Allah. Amma da ka shigo wurinsa, she ya ce maka wanda kai da shi kuke kotun nan kawo hoton shi, kawo foton shi. Cewa kawo foton shi nan ko malamin sunna ne dan boka ne. She ka tambaye shi malam foton shi, shi ka yi mai da shi? Me yake da foto? Wurin gaya da mutum, she za ka ce da mutum ya tashi cikin dare ya yi qiyamul layl, ya yi azkar, she kuma ya kawo foton wanda shi da shi ke jayayya. To kaga wannan yana daga cikin alamomi da ke tabbatar ma cewa wanga malamin boka ne. Sannan suna iya su ba da turare. Mun gane ko? She ce ka je ka sa shuri kaza, ko kai kaza, ko kai kaza, ko kai kaza. Sannan ya kawo laya da abubuwa da suke ba mutane a yi rubutu ciki. Sannan kuma al'amalu lailan yana daga cikin aikin su, she ce tafi cikin dare an yi aiki. Ko kuma malam ya ce in ma ba al'amalu lailan ba, ko da da rana ne, to ya kamata inda zai aikin nan ya yi ƙoƙari ya tabbatar da wurin ya yi duhu, domin dama aikin duhu ne. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Ina jin wanga duka baki ɗaya yana daga cikin alamomi da muka yi karatunsa, alamomi ɗaya ɗaya har muka zo muka kai alama na ƙarshe, shine zai baka wani laya ko kambu ko guru, ko kuma a'a ya zana abubuwa, shi ya ce a ji a wanke a sha. Kai ana iya ai rubutu ma a ce ai ma mota wanka da shi, ko bai? Eh, ana iya ai rubutu a zuba cikin inji, a zuba wa cikin inji, ko kuma a zo ka ga malam ya fito ya ce buɗe inji, shi ta wani rubutu yana ta wani haka, yana ta wani haka, yana ta haka, malam ne. Kuma kaga yana ta hakan ganna in inji ya bata bai gyara. Shi ka na taba ganin wani malami shi da aka kawo mota shi ya buɗe. Kaga ba ku da kanku ku yafe min, kun fi son shi an wautar da hankalinku. Ka gane? Ku da kanku kun fi son shi ne an maka abin an mai da kai kaman wawa, sannan ka yadda an yi aiki. Da ce za a gaya maka malam matsalan da kake da shi na batun aiki ko kaza ko kaza ko kaza, je ka yi sallar dare, je ka yi azkaru sabah wal masa, ya rena. Shi sa dole shi an buɗe inji a ta wani kan inji. Shi ce oh yau ba wasa ba, lafiya an wata da hankali, wai an rubutu kan inji shi ne ba wasa ba. Ka ji John. To Allah kare mu baki ɗaya. To shine malam ke muna bayani ya ce wanga duka cikin alamu. Sannan yana daga cikin alamomi abin da yasa zan kare wanga alama, she ya ce maka kaman bukatan kanga ko damuwan kanga a yanka rago fari amma kafafunsa bakake. Me yasa she kafan ragon baki? To in ka ji ya maka haka, aljanni ya sa shi wannan aikin. Kun gane? Shi yasa in kaga malamin sunna na yawo wai yana neman an kawo wai yana neman shanu iri kaza ko rago iri kaza ko sa iri kaza, dan boka ne. Kyale wai sunan shi malamin sunna dan boka ne. Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi yasa wanga shine karatun da muka yi wancan ya wuce. To yau za mu shiga sabon mawdu'u. Da mu shiga sabon mawdu'i, mawdu'i mai girma. Kun ji sunan mawdu'i na Ustaz, ya sunan mawdu'i?
النساء والسحرة.
Mata da malumin boka. Annisa'u mata mutanen Allah, wasa'ara da malumin boka. Menene alakan mata da malumin boka? Ya bani mamaki da malam yayi wangan unwani ga. Malam ya ce next topic, next topic, annisa women wasa'ara and malumin boka.
Menene relation? Ko ba ka ba? Menene relation? Wani abu ne ke hada matan nan da malumman boka? She mun shi cikin karatu malam na da hikima. Ko kuma ana cikin karatun she ka auna da abin da ke tafiya zamantakewan malam yayi gaskiya ko bai gaskiya ba. Me yasa ba a ce ar-rijalu was-sahara ba, aka ce an-nisa'u was-sahara, mata da malumman boka? Ustaz, jamuje.
ذو اللب الوافر.
Dhullub, dhullub, al-lubb, al-aql. In ka gance al-lubba, Ubangiji Allah sai ya ce inna fi dhalika laayatin li ulil albab. Mala ya ce dhullub ay zu al-aql as-salim al-wafir, mai hankali, mai cikakken hankali. Mata ku yi hankuri yo, ba ni na buga littafin ba. Malam ya ce mai cikakken hankali, wanda hankalinsa ya cika caccab, zullub kenan, ma'abocin hankali. Abin da yasa ake cewa zullub, ma'abocin hankali. Hankali da kuke ganin ga kyauta ne, ba gidan ku ke baka shi ba, Allah ke bayarwa. Shi sa in kaga ka samu sha ce maka ma'aboci, an baka shi ne, an baka. Ana iya malami ba hankali, sarki ba hankali, dattijo wawa. Haka ne wallahi, babban mutum wawa, don wawa ke girma ya zama wawa. Aha. She malam ya fara kajo, kaga malam na da Sheikh yana da uslub na jawo hankalin mutane. She ya ce zullub alwafir, mai cikakken hankali, mai cikakken hankali me yake Ustaz?
ينأى بنفسه عن الذهاب إلى المفترين.
Yana anna'yu, in an ce anna'yu al-bu'd, anna'yu bi ma'na al-bu'd shine zullub. Mana ce mai cikakken hankali yana nisantar da kansa, yana distance kansa zuwa ga mai an dhahabi ila al-muftarin. Duk mai hankali bai zuwa wurin makaryata. Su ai makaryata? Malumman boka. Shi yasa duk wanda kaga ya hau mota, ko duk wanda kaga ta hau mota, ko wane ne ya hau mota, za shi war malamin boka don ya samu matsala, yaro ya mutu, an samu matsala cikin aiki, ko buƙata bai biya, ko yana neman visa, ko yana neman takarda, she za shi wurin malamin boka. Malacin kuna neman wawa cikin ku shikenan. Number one kuma. Me yasa malam ya ce? Na Ustaz.
وفي النساء من هي سريعة الجزع.
She muka ce to malam ya ka kawo batun hankali kuma ka kawo mata? She ya ce wa fin nisa'i, ba mata ba, a cikin mata. Domin ana iya cikin mata akwai mai hankalin da mata fi limamin unguwa. Eh, akwai mace mai hankali sosai, liman unguwa ta fi shi wayo. Shi sama ne ce wa fin nisa'i, a cikin mata ba dukansu ba. Man hiya sari'atul jaza'i, in an ce aljaza alladhi la yasbir ala alladhi asaba, shine mai gajiya wanda bai da hankuri kan abin da Allah ya jarabce shi da shi. Ana iya in Allah ya jarabci wani abu da al'amari ko ya jarabce ka da al'amari, shi kaga mutum ya gajiya. Mun gane ko? Allah ya jarabce ka da talauci, baka iya hankuri, ka je ka yi bai yi, kana fama bai yi, to wani shi gajiya. Wani na iya gajiya, wallahi maganar da zai fito baki shi ba kyau. Wani na iya ya gajiya, ya gajiya har ya ce Allah ni ne na yi. Me kai? To zan tambaye ka, kai ka kawo kanka duniya. Anya ranar nafa da safe ya ci banku uku da miyan kwakwa, amma ko yana tambaya Allah wai me yayi aka ƙyale shi. To wani ma bai da abin da zai ci. To shine malam ke cewa wa fi nisa'i man hiya sari'atul jaza'i, a cikin mata akwai wanda yake mai saurin gajiyawa. Mun gane ko? Na'am.
على القضاء والقدر.
Alqada wal qadar, alqada wal qadar. In baka san alqada wal qadar ba, ba gajiyayye duniya ne kai ka. In an ce alqada wal qadar shine kaddaran Allah, abin da Ubangiji Allah ya kaddara, abin da Allah ya rubuta fil qadami, wanda yake tun gabanin halittar duniya da shekara 50,000 Allah ya kaddara ya aje. Alqada'u wal qadar. Malumma sun ce alqada wal qadar, in kaga an ce alqada wal qadar ma'anar su guda ne. Akwai wanda suka ce a'a, alqada ma'anar shi daban, alqadar ma'anar shi daban. Wasu malumma suka ce a'a, Suna zama daban-daban in suka shigo cikin jumla guda. Mun gane ko? In suka shigo cikin jumla guda, in aka samu alqada wal qadar in one sentence, in aka same su cikin jumla guda, wuri guda, su biyun duka suka zo, to ma'anan qada daban, ma'anan qadar daban. Amma in qada kurin ya zo ba qadar, yana ɗaukan alqada wal qadar. In alqadar kuma kurin ya zo ba alqada, yana ɗaukan ma'ana alqada wal qadar. Yana da kyau ƙwarai karatuttukan da muke yi mu samu rana musamman ko hutuban juma'a ko wani mu'adara ne mu yi bayani kan alqada'u wal qadar, domin kun ga alqada'u wal qadar ga shi ke sa muke shiga cikin matsaloli. Me yasa wani zai ce malam menene alqada'u wal qadar? Shine abin da za mu aikata tun da muka zo duniya har ranan da za mu mutu, har aljanna ko wuta, Allah ya riga ya rubuta. Imani da wannan na sa ka zauna cikin kwanciyar hankali.
Allahu Akbar.
Ba abin da za ka yi cikin duniyan ga ba wai yanzu ne faru ba, an riga an rubuta. Allah ya hukunta kuma ya kaddara, ya kaddara kuma ya hukunta. Kai imani da wannan. Shine da an zo an ce maka kaman malam ga abu kaza ya faru, ya ce subhanallah, Allah ya riga ya kaddara, me za mu yi? Wannan kaddarar Allah ne.
Allahu akbar.
Abu kaza ya faru, ya ce wallahi wanga abu da ya faru, to ina son ku gane, kun ga wanga al'amari. Misali wani ya zo ya ce maka, ko wani ya zo ya ce miki kama wance ai abin da ya same kin ga ya kamata a tashi a ji a duba. Sai ki ce duba, bari in ga miki wani abu, kin ga abin da ya same ni ga tun ban zo duniya ba Allah ya kaddara min abin da zai same ni kenan. Dabara da wayo da shawaran ki bai sake shi.
Sam.
Ko kuma ka ce mata ke zan tambaye ki da kike son ni in tashin nan, ke abubuwan da ya same ki kin kin sare su? Shi yasa manzo Allah da aka tambaye shi mahwal iman, ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
خيره وشره.
Shi yasa yana daga cikin rukunin imani al imanu bil qada'i wal qadar. Ai na ga muku in qadar kurin ya zo yana dokan ma'ana me? Shi yasa nan ma na nuna cewa al qada wal qadar inda daban-daban ne da manzo Allah she ya kawo ya ce wa tu'mina bil qada'i wal qadar. Amma da yake kan tarifi musamman Sheikh Abdulaziz bin Baz na kan wanga ra'ayi cewa al-qada huwa al-qadr wal qadr huwa al-qada. Shi yasa manzo Allah ya ce wa tu'mina bil qadar. Shi yasa wa tu'mina bil qadr bi ma'ana shi wannan takdirin na abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaddara na yana nan ne ka yi imani da shi. In alheri ya same ka Allah ne, in shari ya same ka Allah ne. Ka fita hanyar Accra da ka zo kuma shi she wani abu ya faru malam, aka yi aka ga wani mota malam ya yi overtaking, da aka malam shi aka she direban ku ya fita, direban na magana zai yi wani dabara, kace malam bari Allah ya kaddara wanga abin bai samu.
Allahu akbar.
Eh, ba wani dabara. She direban zai ce in ba don ba, ba don ba, ce kaga yanda muka ja jikin ga Allah ya kaddara. Mutane su ayi hasarin mota, mota ya faɗi, in ka gan shi ya daddake, kowa ya mutu, mutum guda kurin ya fito. Sai ka ji za ta ce oh, wanga fa ya dafuwo, an dafa shi. Sai ce ba wanda dafuwa, Allah ya kaddara lokacin mutuwar shi bai kai ba. Mun gane ko? Mun gane. Ka aiki yaro ya je sai maka abinci. Tun da safe baka ci abinci ba, wurin ƙarfe 3 she ka aike she komo lafiya, ya ce wallahi da kuɗin da wani ne duka ya bace. Sai ka ce ba komai, kaddara Allah. Ba ku da imani. Kore shi ba kaddara Allah ba ne. Kaga ana ta magana kun shiru, da aka kai wurin kumallo, wurin dai ban girki, kaga shegin yaro ya aka yi kabatar min da kuɗi na. Shi yaro ya ce malam ba komai ba ne, Allah ya kaddara. Da aka samu wani kuma shakiyi, da yaron ya ce mai Allah ya kaddara, she kunna ma yaron mare, ya ce ni ma Allah ya kaddara mare ka. Ban ce kai haka bo. Wa tu'mina bil qadar, imani da kaddara. Duk abin da ya same ka, duk abin da ya same ki, kaka ce kamar wallahi ni ya kai. Shi yasa in ka ga Ubangiji Allah na jarabtan ka, Allah ya kaddara, ba dabaran da ne sa jarabtan nan bai zuwa. In ka ga Allah na jarabta wani, Ba rashin iyawa ba ne, abin da Allah kaddara kenan. Shi yasa zaka ga kamar misali zan yi don ku gane al-imanu bil qada'i wal qadar. Zaka ga an je kasan America, wani yayi shekara 20 ya shiga America ba green card. Kai da zuwanka wata 6 ka samu. Allah ya kaddara ko da Clinton ko da Biden abokin shi ne, wallahi in shekara 20 nan bai kai bai samu. Kun san dai wane ne Biden ko? President America, an abokinka ne, green card naka ne ko? To in Allah bai kaddara ba baka samu. Shi da kanshi ma zai ce maka ba mu baka, kai abokina na ma ba baka. Kun gane ko? Akwai wani ko ba san shi ba, yana shiga ya samu. To kaga kaka ce kaman, amma za ka samu jahilai, waɗansu jahilan boges, maza da mata. Wani bai sa da yake ciki, shi sa bai samu green card ba. Oh, kai ka sa abin da kake ciki ko? Ba wayo da dabara ke ba mutum kuɗi ba, ba wayo da dabara ke sa mutum yayi gine-gine ba. In kaga ka shiga kasan America ka gina gidaje uku ko fudu, Allah ya kaddara tun baka zo duniya ba ka tashi ka girma ka je America ka gina gidaje uku ko fudu. Ba wayonka ba ne. Ana iya wani ba kai bo kwakwalwan da Allah ya bashi na dabaran sarrafa a samu abu. In an gama gidanku duka tun kakan baban babanka da kai da jikokinku ya fi kuwayo. Amma duk da shi kuma in ana neman wawaye cikin unguwanku gaba ɗaya, gidanku ba gaya muku ba ne, don mutum bai san kanshi ba, ku ne wawaye. Amma a wayi gari Allah ya kaddara ku wawayen nan kuma ku fi kowa kuɗi. Shi sa wanga shi ake cewa mai alqada'u wal qadar. Shi sa kaga mata in ta duba ka, in ka bata mata rai ta ce kai kai in ba don kaddara ba. To akwai abin da ba kaddara ke haifar da shi ba. To kaga she malam ya ce na ga mu komo kan karatun mu, sai malam ya ce kaman sari'atul jazai ala alqada'i wal qadar, gajiyawa, rashin sani, rashin gane kaddaran Allah, cewa Allah ya kaddara komi, ba abin da kake makanka Allah ya kaddara, rashin gane wannan. Na'am Ustaz.
إذا لم يتحقق مرادها الذي تهواه.
In mace na neman abu buƙata bai biya ba, ta yi ta yi bai yi ba, ta yi ta yi bai yi ba, ai lam yatahaqqaq muraduha, abin da take so bai tabbata ba. Na'am Ustaz.
فتسعى إلى الذي تهواه.
Alladhi tahawahu, abin da zuciyarta ke so. Na'am.
فتسعى إلى تحقيقه.
To mace, in ji malam ya ce abin da yasa nace annisa'u wa sahara, mace in tana neman abu bata samu ba, in Allah bai kiyaye ba, tas'a she ta kai kawo, ta je duk inda za ta yi fama she wannan buƙatar na ya biya. Ila tahqiqihi walau
ولو في غير مرضاة الله.
ko da inda za ta je nan ba neman ba yaddan Allah wurin, Allah bai yadda da wannan abin ba, wallahi ta yi ta yi. Shi sa in kun lura maluman boka in ba don mata ba da kaso su ya mutu. Shi sa mata da yawa ba su da imani da kaddara, ga gajiyawa, ga saurin gajiyawa. Sai kaga an nuna mace a ce wanga ta san maluma. In kaga an ce mace ta san maluma, maluman boka ce. In kaga an ce mace ta san maluma, to da maluman boka ake. Eh, customer ne. Allah kiyaye. To shine malam ke cewa fatasa ila tahqiqihi walau fi ghairi mardatillah. Sai malam ya ce me?
فتلجأ إلى ساحر يخدعها ويختلي بها.
She taljau shikenan ta bar kuma shi ta je kauye, ko ta bar Accra ta je kauyen Accra, ko ta bar Kumashi ta je kauyen Kumashi, ta bar Cape Coast kauyen Cape Coast, ta bar Takoradi kauyen. Kuma ka duba fa in za ka wurin malumin boka biranen nan duka kauyukan sake zuwa. Shi ma ne ya ce za ka same ta talja'u, za ta sheka ta je wurin malamin bokan nan, yakhda'uha, ya yaudare ta, domin suna da saukin yaudara.
الله أكبر.
In zai yaudari mata, mata suna da ƙarfin yadda da mutum. Shi yasa abin da quality, one quality da Allah ya ba mata kenan. Shi san an samu mutanen banza, she yayi me? She ya yaudare ta. Zaka ga mace ta yadda da namiji, tana ba shi kuɗi, ta yadda da namiji ta doki, tana iya ta yadda da kai ta doki dukiyanta duka ta baka. In an samu dan iska ya twasa ta yi gudu. Suna da yadda, wallahi in tana son ka kwanta kai kwana, ta baka komai da komai. Zan baku babban misali. Da Nana Khadija ke son manzo Allah, ta ce ni naka ne, dukiya na kuma naka ne. Ya ka kare, an kare lafiya.
Ta ji daɗi, ba cuta, ba yaudara, ba komai.
Allahu akbar.
Amma akwai waɗansu cikinku, shi ba matan ma ke so, shi ke bi, yana neman wanda ke zuwa Dubai, yana neman wanda ke zuwa China, ya kai baka zuwa, kana neman mai zuwa. Yana neman macen da ke kasan America. Shi bai auren yaran kuma shi yana neman yariyar da aka haife ta New York. Lafiya wai don green card. In ya samu ya kare ya ci ubanta. Eh. To wannan yaddan nan in bata yusun shi ba yanda ya kamata, tana kaiwa wurin malamin boka, malam ya ce yakhda'uha, bayan yakhda'uha nan sanan me kuma wa yahtali biha, ay bi ma'ana yatafarradu biha fil khalwa.
Wa yahtali biha.
She ya shiga da ita ya ɓoye da ita, ya shiga da ita wani wuri ya ɓoye ita da shi kuru, suna shiga suna fita, suna shiga suna fita. Malam ya koro maka shiga da fitan nan me ke faruwa?
Wa qad yahtiku irdaha.
Ana iya cikin wannan ma she ci mutuncinta. Bi ma'ana ta zo neman biyan buƙata, ya mata sihiri ya kwana da ita. Eh, duba ta ma'ana ya tiku. Malam ya ce yan ana cin mutuncin shi yasa mata wanda ka taba zuwa in gaskiya ne ki gaya mini, in kuma karya ne kuma ki faɗi, kuma ki faɗi makanki ba shi kin gaya muna ba. Wallahi yana iya ce mata kaman aikin da za a yi gashe mun kama nononki, kuma ya san an kama nono.
Na'am. Allahu Akbar.
Ana magana ta shafan, yana ta shafanta. Shi yasa ku duba mazan da ke son su yaudari mata, kaga yana magana ta shewan tabata, to dan iska ne. Eh, dan iska she ta wanta tabata. Kuma mata barin ya muku na, in yayi haka she ga kin shiru, to ya kai nan. Wallahi. Ya kai. To in sha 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 ne, eh ban san haka nan. To in kaga ta yi an saka ya san wanga wawe ne, to za shi kenan. Amma in ya taba ta ce kai baka da lafiya ne, ko nisa ranka ne, baka da hankali ne. To in kika mai haka, ya illaha, to abin da ka mai ga mata 10 sun tsira. Wallahi in ya buga ki haka kika ce mai in ka kara she ka san kai ƙaramin shege ne. To in kun ga abin da kika yi taba ki da yayi haka kika ci mutuncin shin nan, mata 10 ko 100 sun tsira, bai iya taba, kan ya taba she ya fita cikin wannan hayyacin shi. Eh, mu ne maza muna gaya muku, amma in ya taba ya ga kin shiru, ce wanga one way ne. Eh, don maza suna gwada mata ne. Maza suna me? Suna gwada mata. In ya gwada ya ga fala ne, sai ce a wanga fala fala ne. To in malamin boka ya same ta fala fala, yahtali biha wa yahtiku irdaha, shi ci mutuncinta, sannan shi manta me? In ya gane kuma fala fala ne, fala fala, malam me yake mata?
Wa ya'muruha bil 'audati ilayhi
Shi ya ce je litini, shi ya ce Laraba ki komo. Nan da ya sa mata Laraba. In kuma ta zo ga mutane ai layi, an ce mai wancan hajiya kaza ta zo, shi ce jama'a na yi bize, shi ya ce hajiya ta sallake layi mutane 100 ta shigo. Bayan an yi wannan shi ne sai ya kuma ta mai
litahqiqi ma'aribiha.
Litaqiqi ma'aribiha, don wai ta cimma gurinta. Ma'arib shine goals, guri. Tana da gurace gurace, tana neman biyan buƙata, mijinta take nema. Yanzu don Allah ke kin je wai don mijinki ya soki, she malamin boka ya kwana da ke, me kuma ke ciki? Ba magana kare ba. Mata dewa Allah Allah, ba mu kira sunan kowa ba, amma malumman boka sun kwana da mata dewa. Yana da wahala ba su yi zina da mata ba. Malumin boka yana da wahala ƙwarai. Allah kiyaye baki ɗaya.
Amin.
Ja mu je Ustaz.
Wa qad yasharuha fata'udu ilayhi.
To kiji malam ya ce wa qad yasharuha, yana yin yaga kyakkyawan mace ya mata sihiri. Eh, ta iya ta zo wani take so ga kyau ga kuɗi, ta zo ta ce malam wani nike so, amin ina so inda za a yi samu kanshi, na yi malam ban samun kanshi, wani almajiri ustazu ta yi ba ta samun kanshi, Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Ta yi ra bai so, ta yi she ta je wurin malamin bokan ustazu, an yi ba a samu, to she mata sihiri. A wayi gari malamin bokan take so, har tana abinci tana kawo mai. Eh, suna kai musu abinci, ta kai mai na safe, ta kai mai na rana, ta kai mai na maraice. Miji tana wurin aiki tana kai ma malamin bokan abinci yana ci,
Inna
manya-manyan nama.
Tilapia da wanda aka dafa da wanda aka soya da wanda aka gasa. Duka shirya tana kai mai yana ci. Shi yasa zaka gansu kuma tun suna walkiya sun sa kwalli. Shi ga me shi yayi kiba kaman bofrot. Abincin matan mutane haramun kenan. Kullu lahmin nabatat min suhtin fannaru aula bi. Shi yasa duk wanda ta tafi aka mata wannan ta sani. Ta sani. Zaka ga yara sun jeru su biyar na malamin boka biyu na ciki. In kuma ba nashi ba ne kai da shi kun raba rabi naka rabi nashi. Yawa yaran su malamin boka wani kuma naka ne amma malamin boka shi ya ta zuwa maka, shi ya ta zuwa ma shuki ka ruwa, yana zuba shuki yana gyare gyare yana gyare gyare har ta haifu. Malai ce wa kad yasharuha fata'udu ilayhi li ya'khudha malaha, don ya ƙwace kudinta. Na mustaz.
ويهتك عرضها.
Sannan ko ya ci mutuncinta.
قال القرطبي رحمه الله.
Imamul Qurtubi ya ce, na mustaz.
وأكثر ما يتعاطاه من الإنس.
Wanda malamin boka ya fi samu cikin mutane, al'ins bi ma'ana jinsin mutum, wanda malamin boka ya fi samun su, ya fi cin nasara kansu, su ne wa?
النساء.
Mata. Mata. Shi sa ku duba duk wani malamin boka da ya bayyana, je ku yi survey. Kun ga in kuka ga wanda suke zuwa wurinsa, in mutane 10 ne, bakwai mata ne. Nan ga kan fakin Highland, fakin ya sunan shi Dogon Murunga. Wani malami ya zo yana ta wani abubuwa, mata suka cika. Kaga wanda wata hajjiyar da kake daraja ta, ashe yaron shekara 5 ya fita wayo. Kaga mace na juye-juye kan park. Lafiya wata je, in ka gama abin da ya kai ta wurin nan, a dalilin da ya sa ta je wurin, abin da take nema wurin Allah ta je wurin nan, ka rena da hankalinta. Wani ba wani kuɗi ba ma, wani kuɗi kankani take ne, wani 5,000 ko wani 10,000 ta je, wata gana zuwa Togo Togo, shi ta je wurin. Allah kare baki ɗaya. Shi yasa inji Imam al-Qurtubi ya ce wa akthar ma yata'atahu min al-insi, wane ne?
النساء.
Mata, wa khassatan Ikon Allah.
في حال طمثهن.
Mana ya ce wa khassatan, musamman lokacin da boka ya fi samun mata, sai mana ya ce fi ali tamthihinna, in an ce at-tamthu damul haid, jinin al'ada, an fi samun su lokacin al'adarsu. Eh, lokacin al'adarsu musamman in domin lokacin al'adar mace tana iya fita cikin hayyacinta, al'amari na sakewa, duk masu mata sun san wannan. Yana sake mata yanayin ta, tana wani shushin da hankali bai ɗauka, ta wani bata rai, ka gaishe ta da safe tana kallon ka, kana cewa hani, tana ce yes. To ka duba tana al'ada. Kun gane ko kuma ka ce darling, shi ta ce me?
Allahu Akbar.
Ai ka ce darling, me za ce maka? Darling. She ka ce darling, ta ce me?
Problem.
Problem, problem dai. A shi sa ka bar nan bana ka yi aiki sosai. To lokacin shi ka duba, na farko abin da zaka duba ne, in ka ce honey ko kuma darling, sai ta ce me? Ya kai shiru, ka kama girman ka. Sai ka jira, in ka yi ka yi tambaya, ka yi tambaya. In ba ka yi tambaya, barin sallah zafare kai, mun yi sallah man ta ce ba ta yi, to tana al'ada. Daga ce to Allah sauke lafiya.
Amin.
To lokacin shi ka ta kadan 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 har a kare lafiya. Ko kuma shigan ciki na iya kawo musu wannan. Mata an suka shiga ciki yana iya kawo musu wannan. Kai da malam baka san wannan duka ba. Suna yin suka shiga ciki shi abubuwa ya ta ba su haushi. Ta yi tana cikin al'adar nan, domin suna cikin al'adar nan ana iya shiga ga kaman bayan su ko ta wannan ga shiga ga yana ciwo, tana jin zafi, tana shiga cikin wani hali, ana iya kai sai kai kana da ban haushi. Kana da ban haushi. Ana yi kuna cikin fira, the next minute ta sake. Ba me ya sake ta? Eh, in ba Allamul guyub ba.
Sise.
In ba wa ba? In ba Allamul guyub ba, ba wanda ya sani. Shi Allah. To malam ya ce yana daga cikin lokacin da ake samun su fi me?
حال طمثهن.
Fi hali tamthihinna, ay fi hali haidihinna. Shi san ka koma cikin abin ga da kasan nan, kaga malam ya kawo fi hali tamthihinna, shi ce me? Fi hali haidihinna.
حيضهن.
Lokacin al'adarsu suna da ban tausayi.
Shi yasa ake son mu tausaya musu. Mun gane ko? In ka ga mace ta sauke maka al'amari, ko kuma a'a mace ta sake maka abu, ta sake sosai, ta maka wani ta kawo wani babban alheri, ta kawo ta baka. Ana na misali, kana nan mace tana son ka, sheto ta baka kuɗi kamar wurin 100 million, ko ta baka 1 billion, ta ce na baka, ƙyale ta kawai, zagaya ka kira yayanta, ce wance fanna nan ta bani 1 billion, ina so mu zauna mu a tattauna kan ga kuɗin don kai zo ya zama damuwa.
Na'am. Allahu Akbar.
Mun gane ko? Aha. Duba in kuna yawan cin kudinsu, kai maka kaman ya tafi bashi ne, wallahi 50-50 ne. Akwai randa, akwai wanda ka shikenan ba tambayanka. Akwai randa za ta ce aha, kaga rana kaza na baka kaza, kana ba kyauta ba ne, tace ba wani kyauta ba ne, ka biya. To wallahi zaka biya kenan. Shi san mace na baka kyauta, yi hankali, musamman ta zo maka da wani al'amarin da kaga hankali bai ɗauka, yi ƙoƙari ka sa wani wakili ta ciki mai amana, namiji mai amana kenan. Kai ƙoƙari ka nemi wani danwanta, a zauna a sasanta ga abin da wance ta yi, ina son a duba ya al'amarin yake, a tattauna, in ba ta cikin hankalinta ne ko a soyayya, ai kusan wa min al-hubbi ma qatal.
Sise.
Akwai soyayyen da ke kashi, to akwai soyayyen da ke fidda mutum cikin hankalinsa.
Warai.
To sha zuwa zauna ce a wance kaza ko kaza ko ab kaza, ko a'a ka je kai wani abu ka ɗauki sunanta ka dora kai. Mun gane karatu, don matanka uku ne, kana da yara, ka kai karɓi dukiyarta ka ba wasu su ci. Ko wallahi ko me ka ci ka biya, ko me ka ci na mata ka biya. Ni tun na yaro na san wannan.
Sise.
Aha, dalili ne sa na san wannan, akwai kanwana tana bani kyauta, ina nan to ta ce Anas na baka shan karɓi, Anas na baka shan karɓi, da mun fada na biya duka. Duka na biya. Shi yasa muka kai wurin mahaifina, shi ta ce ta kama riga haka. Shi shekh ya duba duk abin da aka karɓi shi biya ta, shi ta wuce. Kuma ita ta bani. Shi yasa yi hankali suna baka kyauta. Wallahi kai hankali. Shi yasa kuɗin mata ba kuɗin ci ba ne. Ita ce kabarinka kenan. Ita ce kai dai masu dabara mata na baku kuɗi kuna ci, wai ta bani ne o, ba ta baka ba ne, akwai abin da sa ta baka. Eh kaga wallahi ina zaune ta bani, kai baka da hankali. To yau ka sani. Shi yasa in ka ci sai kai lissafi tun yanzu. Duk wanda ya ci je ka nemi buku tun yanzu kai lissafi. Don wasu da yawa sun ci yaran nan. Ta sai maka credit, ta sai maka phone, duka yi lissafi, samu book ta yi ta abin nan ka ajewa. Sannan kana tara kuɗi ranar biya ya kai ka biya. Fa'alan sai malam ya ce a wannan malumman boka suka fi samu sosai su ne wa?
An-nisa.
Annisa. Wata bauyan Allah lokacin ina nan ga darul, ina nan ga cikin gidanmu, gidan tete mu. To mu da ita muka yi karatu daga Nurul Amin. Nurul Amin mu da ita muka yi karatu nan. Shikenan muna nan da safe malam ta buga mana ƙofa. Jikinta na rawa, lafiya, wai mijinta ne ana samun matsala. Ana samu yana kasan Turai amma matsalan ya yawa. Shi ta je wurin malamin boka don sai gumin ya yawa, go yau kaza, jibi kaza, gata kaza. Kun san in sun bar matan suna turan da magana ne. Shi sa wani zo auren diyanka yana Turai, ce sadakin ko ka'idan ne da kun auren za ta fi. Ko ya ce kana son Turai, ka ce eh ina son Turai, ta tafi. Kaka yadda a bar yariya, in ba haka ba shi da ta fita no, in ta bi nan ga shabar wani yaro ya bi ta nan. Ta hau taxi wani ya bi ta da Daidaita Sahu, ana bi ana bi sai gumi. Allah kiyaye. To irin wannan ƙananan maganan da yayi yawa sai ta ga kaman cewa to yanzu inda ya kan nan har kama wai al'amarin zai kai ga tujara. Sai ta je wurin malam, malam ya taimaka mata miji ya bar sai gumi. Ka ji dalilin da ya sa ta je wurin malami, malami ya taimaka mata miji ya bar me sai gumi. Shikenan. Sai malam ya ce ta kawo zani turmi kaza, ta kawo, ta kawo kaza, ta kawo. Wallahi cikin abin da ta ba malam har da shampoo ta kidaye duka. Kaga da za ta bashi ba wurin ko, amma da aka yanta ta shi ta ƙirga mai abin da ta bashi duka. Ta ce malam na bashi kaza, na zo an gama ƙarshen abin da za a yi ne sai an kama nono na an twase sana yi aikin. Sai na ce wallahi wannan dai ban yadda. To kaga wasu matan na wallahi ko me da sun iya kai zuwa ga shashancin kai guntu. Ai kaga mushrika ne, ta sa kanta cikin shirka.
Ka baka light off.
Sise.
Haka kuke faɗi, ashe zani ma na faɗi light off. In kana so kaga suna na ya zo. Kaga
Allahu Akbar.
ko dai in raba fi ya zo, wanne kuka kama? Yazo, to shikenan. To yanzu mu je kenan ko? To shikenan. Sai na ce to ya ke bauyan Allah, ai yanzu kin gane magana ya kare. Ta ce magana bai kare ba malam. Da na ce mai bai yi na wuce na walk out, she ya ce min kamar in ban ko ba na mutu. To ne razana ni, na ce kai akwai wani almajiri da muka yi daru hadisi bari da muka yi duru barin bi shi. Na ce bai komi. Kuma lokacin akwai su yan boga da su Tanko da su wane, na ce to bari a ji a yi magani shi. To ina ji abin da ya fi da ita kenan. Abin da ya fi da ita kenan. Kisa su waɗannan mutane yaudaran mata suke yi. Karshe kuma sha nemi oshe an kwana da ita. Shi sa dewa mata 10 suka je wurin malumman boka. Allah na tuba, in ji Bahaushe, in ji mutanen kuma shi kan ya faɗi she washe ya tuba. To yayi wahala ba kwana da bakwai ba. Yayi wahala ba taba bakwai ba. Yayi wahala ba taba su ba. Allah kare mu baki ɗaya. To shine malam ya ce na'am.
Wa aktharu hatab jahannama hunna an-nisa.
Yace mafi yawan makamashin wutan jahannama yana da nauyi ma na faɗi. Mafi yawan makamashin wutan jahannama wanda suka fi yawa cikin wutan jahannama hunnan nisa, malam ya ce su ne mata. Malam mata jahannama ya ce eh lafiya, ya ce ba ni na faɗi ba, wa ya faɗi?
Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga malamin sunna ko? To kaga wanga ya fi Shehu Tijani. Shi da ya fari ya kawo dalili. Yace da muka ce malam ya kai wanga magana, ya ce qala an-nabiyyu, manzo Allah ya ce. Me manzo Allah ya ce?
Uritu an-nara.
Manzo Allah ya ce da girman Allah da ganin daman Allah, cikin ganin daman Allah, uritun nara, ya buɗe ni ya nuna min wutan jahannama. Eh, su manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uritun nara, man alladhi arahu? Allah. Ce an gwada min wutan jahannama. Da aka nuna min wutan jahannama, she ina duba su ake ciki. Na'am.
Fa idza aktharu ahliha an-nisa'u.
Manzo Allah ce ana buɗe min, she na ga mata. Mata, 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 mata sun fi yawa me cikin wutan jahannama. Mata. Kamar suna da ban tsoro mata mutanen Allah. Akwai dogon hadisi da ya ce yakfurna, suna butulcewa. Wata ce a yakfurna billah, suna kafurcewa Allah ne. Manzo Allah ce a'a, yakfurna al-ashir, suna butulce ma kyautayin aure. Ko da za ka yi shekara 100, shekara 10, shekara 20, ko kuma a'a rayuwar aurenku duka kyautata mata kake, shi aka yi rana da ya baka samu kayi abin da kai cikin shekara 20 ba, ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, wani abu ka taba mini ban taba gano alheri ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ma ra'aitu minka khairan qat, ban taba gano alheri da ka taba min ba. Ni ce kai me kai da ka fara kirgawa, na sai miki kaza, na miki kaza, na miki kaza, she ta ce maka me kai da maza ba su taba yi ba. Me kai da maza ba su taba yi? Kurun she ta bar ta gaya maka. She kana sai shiga bakinka ya mutu. Daga sa abin da zaka faɗi ba. Haka Annabi Muhammad ya ce tasaddaqna. Matan sahabbai ba su yi gaddama ba ne. Kaga mu matan mu nan gaddama ne, yanzu an faɗi ga ya manzo Allah ya faɗi, ubanki ma yayi guntu yayi gaddama.
Allahu Akbar. Sise.
Manzo Allah ya faɗi abu wani yayi gaddama ne. Barin ga muku, let me set the record straight. Duba ko me manzo Allah ya faɗi, mun faɗi ko ran uban wa zai bata ya bata.
Allahu Akbar.
Kowa ba zai ji daɗi ba, shaida duk abin da zai same ka ya same ka. Wai shi kaga ana faɗi wani abu, wai da manzo Allah ya ce mace manzo Allah ya ce mace ba ta jagorancin na, wato wai me yasa mu musulmai ne, shugabanmu ya faɗi manzo Allah tambayan me yasa baka isa ba. Manzo Allah ya faɗi in bai maka ba jajiki ka bar addinin, ka je cikin addinin da su mata na yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai.
Shi yasa mu bai yiwa wai saboda ke ko kai ko ni ko mun ga she a yi ma hadisin manzo Allah kwaskwarima, she dai kai ranka ya bata a jiyar da sunna daji.
Allahu Akbar.
Wanga shi ne ka'idan tafiyar mu yanzu.
Na'am.
Ko ranwa zai bata shirye ya bata, amma an tabbatar da sunna.
Kwarai kuwa. Wallahi.
Ko da an tabbatar da sunna kowa ya mutu. Fulani ya ce duk sun mutu. Duk sun mutu, wallahi duk sun mutu. Domin in ka lura yanzu ana kwaskwarima don a ciyar da mutane daɗi. Ba ku lura ba? Yana nan Ghana, yana Najeriya, yana ko ina. Ba komi ba ne shiga ma yan bid'a. In kai abu duma wallahi ba, in kai abuta da su sosai ba kai kana maganar su. Shi yasa kaga Allah ya taimake mu mu abuta. Akwai dan bid'an da bai kamata kana kusa da shi ba. Akwai wanda in ka kusa da shi maluma sun ce wannan ba matsala. Kamar irin wanda bai san komi ba, ba san shi ma ba, ba san ko shi ne wa ba, yana bin yan bid'a. To amma bayan Allah muna mu kai wani lokaci ma ko irin wannan ba su a ganku. Eh. Yanzu misali irin su ru'usul abin ga jarima da suke nan cikin kasan Ghana ga, sai ka je kana shiga musu, gobe ka kai maganar su.
Ba ka iya sam.
Ka ji ku lura da guda, hatta maluman suna da suka shiga yan bid'an nan, yanzu kun lura suna zage mu suna ba su. Ko ba ka?
Haka ne.
Yaro ne bai da kunya, muna mai magana bai ji, ban ji.
Samma.
Na ki in ji. Na ki in ji.
Amin.
Ya je ya shiga mai. Maimakon ya kare dan sunna yana kare dan bid'a. Kaga mutum ya yi jiki da yan bid'a har ana da an fara ba, in kai jiki da su sosai da an fara magana shi ki fara tunawa da abuyanki, kana tuna da aboki ka shi yana damun ka. Ka manta kuma wannan dan bid'a ne yayi ma manzo Allah karambani. Inda ubanka ya zagi kai abuta da shi?
Samma.
To Allah kare mu baki ɗaya. Malam ya ce uritu nara fa idza aktharu ahliha an-nisa. An nuna min wuta she na ga mata musamman kaman idza fa idza fa idza bi mana to my surprise, gaba da shi manzo Allah abin ya shock shi. She ga mata ne. Zan tambaye ku yanzu, manzo Allah zai tambaye Allah, Allah me yasa ka sa mata? Ai ka tambaye Allah. Tambaya ka gani. Allah ba tambayan shi. In yayi abu ba ka ba. Akwai wani sura da Allah ya buɗe. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها سيتمي والأرض وما طحاها ونفس وما سواها قد أفلح من زكاها فألهمها فجورها وتقواها. إيه؟ قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. سيتمي كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها. سلته فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سيتمي ولا يخاف عقباها.
Allahu Akbar.
Nai kace kace da su, ban tsoron wani kawai tambaye ni. Wani yayi guntun wani ya tambaye ni. Ko ban tsoro, ai kana iya ba kun sama na wala ya khafu ku ba. Kai mari fai inda kai marin nan, wanda ka marin nan she aka shiga tsakaninku, she ka ce a marin ga in ban gudu ba akwai magana. Ko ko kuma a'a, misali don ku gane wala ya khafu ku ba, nan ga nan ga she wani soja zai wuce, she kuka buga shi.
Na'am.
Da Allah zan tambaye ku. Besin nan kun saura zaune, kun san ai ne akwai magana baya ko? Allah ya ce na yi kuma billahi azim bana tsoro, komai bai biyowa baya.
Allahu Akbar.
Shi Allah bai tsoro, komai bai tsoro. Me zai waye sa? Duk wanda Allah ya halakar da su waye ya tambaye Allah? Ba tambaya Allah. Ba kai saka tambaye Allah ba.
Ce san manzo in Allah yayi abu ba tambaya, ba wani kaza ko wani ita tambaya, mun gamu gaban Allah. Masu karambani na mun gamu gaban Allah. In ayi bayani to me yasa haka, wai me yasa haka? Manzo Allah yayi bayani kan hadisi kaza, sai kana ce me yasa ni bai min ba? Kaiwa kaiwa, mun kai gaban Allah. Amma damuwa na ne kan mu kai gaban Allah, wayansu malumman sunna su zo munafikai gaban Allah. Wallahi tsoron da nake yi kenan. Sun ji daɗi da wato kwane-kwanen hadisi su kai gaban Allah, ga malamin sunna an turke shi. To Allah kaka samu cikin wannan mutanen nan. She malam ya ce muttafaqun alayhi, kan haka mana Ustaz.
فعلى النساء أن يتقين الله.
Malam ya ce fa'ala nisa, mata, saboda Allah malam ya ce ina roƙon ku ku ji tsoron Allah. Na'am.
فتقوى الله هي الجالبة للسعادة والمسرات.
Fataqwa Allah, tsoron Allah. In kuna son bukatan ku ya biya, malamin boka bai biyan buƙata. Taqwa Allah, tsoron Allah, koma zuwa ga Allah, yi kayi, bari ki bari. Hiya aljaliba, shi ke jawo miki as-sa'ada, jin daɗi, wal masarrat, farahun wa sururun wa bahja. Shi zai jawo miki jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa. In ka bi Allah kai mamakin Allah. Sai malam ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Auf ibn Malik, Auf ibn Malik, mushrikai suka samu yaron shi, suka mai da yaron shi prisoner, suka kama yaron suka tafi da shi. Da suka tafi da yaron, Auf ibn Malik na cikin damuwa, mushriki ya samu yaron musulmi. Ya ce manzo Allah, matana na kuka, ban san da zan yi ba. Shi manzo Allah ya ce ya Auf, ya kai Auf, ku yi hankuri, usbir wattaqillah, yi hankuri ka ji tsoron Allah. Kaga ka san misa manzo Allah ya ce yi hankuri ji tsoron Allah. In baka yi haƙuri tsoron Allah ya biyo bayan shi, sai ka je wurin wani Allah. Sai ce ya Auf, Auf na roƙonka ka ji. Kaga Auf na cikin matsala da ya zo wurin manzo Allah. Manzo Allah ya tambaye sunan baban shi, ya gwada mai ya sai rago kaza, ya gaya mai ya kawo faton wani. Manzo Allah ya ce masa me? Isbir wattaqillah, yi haƙuri ka ji tsoron Allah. She ya ce da kai da matanka ga abin da nake son ku yi, akthirna, ku yawaita. Ka gaya da matanka, matanka ta yawaita da kai Auf, ku yawaita kalman la haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce ku tayi kurum. Malam yana fita sheje wurin matansa ya ce ya ke bauyin Allah, manzo Allah ya ce in gaya miki mu yi hankuri mu ji tsoron Allah, mu ta la haula wala quwwata illa billah. Tace madalla, wallahi jin wan hankali na ya kwanta.
Allahu Akbar.
She ta fara la haula wala quwwata illa billah. Kaga nan an gaya maka ka ce ai wani da ka ce mai ha menene shi ka ce ka ta hasbi Allah, wallahi malam ni na yi sati ne kenan na ta faɗi. Wallahi wani haka yake faɗi maka, ya ce na yi one week wanga jiya ma shan da na faɗi. Wani ya ce la haula ga kan shigo ma na faɗi. To bi ma'ana bar shi ba ni sabo. Ba sabo shine al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shi nawa ne ba wani abu. Suka tayi, suka tayi, suka tayi, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kafiran da suka kama yaro shikenan, she aka je wani wuri suka ajiye dabbobin su da komai, suka je shan ruwa, suka shagala suna tafira, suka shagala. Yaron na kallon su, ita wanga mutane gafa sun shagala. Ya kwance wannan ya ga sun shagala, ya kwance ya ga sun shagala, ya tashi za shega kamar har yanzu ba su koma cikin hankalinsu ba, she ya komo. Ai ka san ya samu kai, she me ya kamata yi? She ya komo. Da ya dawo she doki rakunman su da dawakan su da dabbobin duka yana korawa, ya ga ba magana. Man da baban na haula wala quwwata illa billah, wannan suka kare yaron ya kora duka ya kawo Madina. Ya zo gida da kuma dukiya. Suka ce manzo Allah, addu'an nan mun yi, ga danmu ya zo, bai zo shi gadi ba, ya zo kuma da dabbobi. Manzo Allah ce ganima ne, ku kwashi naku ne. La haula wala quwwata illa billah. Shi sa in baka yi hankuri ba, in musiba ya sauko ba, in musiba da bala'i ya sauko, haƙuri. Shi sa lokacin da musiba da bala'i ya sauko ma Annabi Yusuf, juriya yi haƙuri. Shi sa da Yaran ƴan wayen shi suka tambaye shi, a innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf, ka kai da ka kai ga bi ma'ana kai kenan. Tunda sun ce innaka la anta Yusuf nan, ma'anan shi inda kake ga kai ke ga Yusuf, kan wanga kujeran ga sarkin ga wanga duka kai ne. Shi ce ana Yusuf wa hadha akhi, ni ne Yusuf wa hadha akhi. To ya kai wannan, ya kai ka kai nan rijiya, mun maka kaza, mun maka kaza, ya aka kai haka? Shi ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin.
Allahu Akbar.
Ka'idan shine mai innahu man yattaqi wa yasbir. In bala'i ya sauko, ittaqillah wasbir, ji tsoron Allah, kai haƙuri. Wallahi she ka zama abin kallo cikin kumashi.
Insha Allah.
Amma cikin ka na rawa, an gama da kuɗin ka. Yi haƙuri, ka dage. Allah na kawo maka jarabta ne ya nuna maka mutane. Wallahi duk jarabta da ke zuwa cikin rayuwarka, Allah na zuwa da shi ne ya nuna maka mutane, ya nuna masoyi, ya nuna makiyi, duka ya nuna musu. Sannan yana iya kawo jarabtan nan ya kawo maka masoyai, ya doki jarabtan nan ya fidda maka shara da bola. Kun gano na karatu? Shi ce innahu man yattaqi wa yasbir. Shi yasa manzo Allah ya ce su ji tsoron Allah sannan ku yi me? Ku yi haƙuri. Suka yi la haula wala quwwata illa billah. Ko me dai same ku da abu ya zo no ka ta la haula wala quwwata illa billah. Da jarabtan ya sauko, ce la haula wala quwwata illa billah. And stop talking. Bar magana, bar magana. Mutane da kake ganin inda aka yi magana ya baka mamaki. Ku bar magana. Mutum kana mai magana wani tunani da bake cikin kanshi. Shi sa Nana Aisha da musiban ya sauko, da jarabtan ya sauko, manzo Allah ce Nana Aisha, labari ya zo kanki kaza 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 kaza, amma in almamti bi zambin, in kin yi wani abin da ba sa aikin ki ba ne, kin wani abu ne kika dan shafa, amma mun san ba aikin ki ba ne, roki Allah ya yafe miki. Amma in kin san baki ba, wallahi shi Allah ya barantar da ki. Dan Allah akwai magana da ke da daɗi in musiba ya same ka kai wannan. Amma Nana Aisha ta damu. Kun san damuwa? Ta ce manzo Allah, har kana ce ni in na yi kana shakka kenan. Da Allah me ya laifi manzo Allah cikin? Yace in ki laifi roki gafara. Bai ma ce Aisha koro min ba. Ka san kun da ke zuwa ya ce aha dan malam ya kai irin ya aka yi nan, wallahi kaka faɗi. Aha, assalamu alaikum wa alaikum salam. Aha, malam na zo ne wallahi wani magana kaza kaza ya aka shance na ka je, nace je wurin wanda ka jin ne koro maka ya kai.
Allahu Akbar.
In kuka yi haka kun samu lafiya. Da wani ya zo ya ce ha malam, wani ya ce aha Ustaz, aha Abdulaziz, aha Ibrahim, aha Aminu, wallahi wani magana ne wo ni na ji ban yadda ba, nace bari in zo wurin ka in ji. Sai ka ce ba damuwa, sai ka ce ni na ga maka wannan inda ka jin nan je wurin kawai. Wallahi wa'yansu suna ji ne su ko wani ma kan ya zo wurinka, in Allah zai bayyana maka abin da ya faɗi bayan ka ya baka mamaki, kan ya zo ma ya tambaye ka. Shi sa ku bar ku fita harkar su, ku kama mutuncinku. Cikin dare suna kwana suna mishari, kana gaya ma Allah la haula wala quwwata. Man da baban na haula wala quwwata illa billah, Allah ya koro yaro, ya kawo yaron da dabbobi duka baki ɗaya. Shi ma ya ce fa'ala nisa'i an yattaqina Allah fataqwa Allah hiya aljalibatu lis-sa'adati wal masarrat. Qala subhanahu wa ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu. Kaga Allah ya masa yaj'aluhu makhrajan, sannan kuma me yarzuqu razaqahu min haythu ma kana yahtasib. Sai ma ce wa alaihinna ar-ridha bil maktub. Na Ustaz.
وعليهن الرضا بالمكتوب.
Ku yadda da abin da Allah ya rubuta. Da ka gani no ka ce wanga Allah ya rubuta, ba abin da zai sa ya bari, ba abin da zai sa ba zai faru ba. Na Ustaz.
وألا يبعن دينهن بالأهواء
Ka ku sayar da addinin ku da son zuciya na da gurace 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 shi ke kawo ga abin gawo.
والأماني عند
Inda Allah bai kai ka ba kana son ka kai. Yanzu an buɗe zuciyar wani kun gudu nan.
Kwarai. Kwarai.
Abin da yake so In Allah zai bashi economy Ghana ya fashe. Abinda mutum guda ke so, wallahi wani abin da yake so in Allah ya bashi ba mu ci abinci Ghana. Shi kadai. Ba wai Allah zai hana mu ci abinci ba ne. Kamar da Allah zai bashi, da an gama, wato da Allah ya gama namu da nashi duka bashi, shi kadai. Shi kadai. Wani zu duwa illa wani kaga ya shiru, da Allah zai buɗe maka zuciyar shi ka ce a shaka wani yake. Wani ya ce Allah ya bashi wai Bugatti 10, Allah ya bashi a tukuleta dari kaza, ai kaza kaza kaza, wai wannan mawo, wai wannan wo. Muna makaranta kenan, wani waduwan shi kenan, wai Allah a tukuleta 25, sannan na samu kaman sulan cruise, sannan kaman 5 ko 30, wanga kaza, wanga kaza, wanga wanda zan ta zuwa masallaci da shi kenan kan dewa ya zo. Wani ke kira na bagan block shi ba ko? Aha, in ba haka bai yi. In ban block shi ba mu karatu. To barin block shi, shi internet ya saya. Na'am, ya sarkama. Na'am. Kun san su kenan. Al'afakina, tataccen makaryaci. Mun gane ko? Ashaddul kadhib. Shi sallah ce innal ladhina ja'u bil ifki al afak min al afak wa huwa ashaddu anwa'il kadhib. Karya mai tsanani. Kuma zai baka mamaki, wannan karyan na fa zai baka mamaki. Me shi ya zauna ya shirya, bai da kai bai da gindi. To su ne al'afaki. Sai malam ya ce me?
وإذا أردنا تحقيق أمر فعليهن الالتجاء إلى الله.
Malam ya ce a gaya muku duk wanda in matsala ya same ki, in kina da problem, bi ma'ana al-iltija ila Allah, ki koma zuwa ga Allah bil me?
بالدعاء.
Bid du'a, da addu'a.
وإلحاء عليه.
Sannan da al-ilha, in an ce ilha bi ma'ana you pray insistently. You make dua insistently. Shine ma kayi da safe, kayi da dare, kayi, kayi, ka ce ya Allah, in ka yi sujada, misali kamar samari, ya Allah ina roƙonka $100 million nake so. In ka zo Maghrib kuma ka faɗi, in ka zo lisha ka faɗi, in ka zo asuba ka faɗi, in ka tashi ka faɗi, in kana zo ka tuna Allah 100 million nan na tune shi nake roƙonka. Insist, ka ta faɗi ba Allah. Ka ta yi da jan ido. Ka ta yi da jan ido. She mun ganka mun ce asuwa ne, Allah ya sallame su. Mana ce fa'alaihin al-iltija ila Allah, kuma zuwa ga Allah da addu'a. Da wani abu ya same ka no duba, da ka ji ba daɗi, ka buga bai yi ba, kana nema bai yi, takarda kake nema, green card kuke nema, kuna neman visa ne, ka je bai yi, duba al-iltija ila Allah. Aure ba daɗi, yara akwai jarabta, al-iltija ila man? Ila Allah bid-du'a, da addu'a. Wallahi akwai bauyan Allah dan sani, ni na santa. Da ta samu matsala, kaji, shi yasa nace muku cikin mata akwai masu hankali suka fi maza. Da ta samu matsala, ummanta take kira. Umma, ga abu kaza fawo, ga abu kaza, ga abu kaza. Da ta kira umma, to malasa an yanka ta tashi kenan. Abin da suka yanka kuma sha kuma gaishe su. Allah shirye da mu da su duka dai. Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Da ta samu matsala, kun gane ko wani jarabta ya sauko, ko wani bala'i ya sauko, ko wani damuwa ya zo, wallahi ummanta take kira. Salamu alaikum wa alaikum. Umma, ga matsalan da aka samu, ku ji, Allah ba mu iro na iyaye. Matsala kaza, shi ta ce eh, shi ta ce to wance karanta addu'a kaza. Umman ke ba ta addu'a. Akwai ranar da ta ce malam da na kira mana shi mana ta ce min karanta addu'an ga Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu as-sa'ba idha shi'ta sahla. Shi ne kabbara na ce Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Umma, kun san wasu suka koma wurin umman su, shi ta ce kake damuwa ko wani malami. To wanga in ta kira umman, umman ke ba ta addu'a. Ta taba kira umman ta ce umma kaza, shi umman ta ce ki ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Shi yasa na ga ku aure ahli sunna.
Wallahi kai kanka ka san wanga umma mun kira ne.
Kwarai. Babba guda.
Eh,
Babba guda.
shi yasa in za ku yi aure, in da ku yi aure ku duba wa da ku auri yaransu. Ba ku gani ba, umman nan ta yi very important. Don Allah ta yadda da umman, inda umman ta ce a je salgare ba salga za je ba. She umman maimakon salga ko fare ko yagi ko sawaba ko talkwa ko fusiga, she ta koma da ita da ya hayu ya kayyu.
Allahu Akbar.
Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Ta ce malam addu'o'i da yawa da kake faɗi wurin karatu bakin mana na ji. Ashe man na karatun irin karatun manyan matan nan tana haddace addu'o'i. Da yaranta sun ce umma kaza, she ta ba da addu'a. In kana da irin wanga umma, kaga na farko fawo da ma bata baka addu'an ba kurun za ta ce Allah ya sa albarka buƙata ya biya. She kuma ta koma da kai gidan manzon Allah, faculty manzon Allah, ta zakulo addu'a ta bayar, keki ni ma iyi. Shi yasa in da ka duba irin wannan yaran na albarka ne bayan albarka. Amma umma mushrika. Na taba ganin wani labari, ban sani ba ko gaskiya ne. Wata bauyin Allah ina jin ko menene ta ce malamin boka ya kwana da ummanta kuma ta gani. Ba ta sani ba ko ta gaya da babanta ko ka ta faɗi mai. Shi san za ku yi aure iyayen nan su yi ne, su yi very important. In ka auri mushrika, in ka auri diyan mushrika, to magana ya kare. To amma in ka auri diyan Ahlus sunna wal jama'a, umman ke ba ta addu'o'i, umman ke ba ta addu'o'i, umman ke ce mata kaza. Mu ko mun san iyaye mafi yawa shatta ce kaman ba damuwa mun dan kira malam. Ita ba ta kiran kowa, Allah take kira. To Allah ka ba mu iron ga iyaye, Allah ka sa albarka. She malam ya ce wal ilha alaihi subhanahu fi talabi, shine insistence cikin wannan addu'an nan. Fa huwa lijali, na'am Ustaz,
فهو جالب النفع.
fa huwa jalibun naf'i. Addu'a Allah ka bani, Allah ina roƙonka, in ba kai ba ba shine al ilha, shine ya Allah in ba kai ba na mutu, in ba kai ba Allah ban sai da zan yi ba, in ba kai ba nawa ya kare. Shi Allah ce a na maka. Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, shine al-ilha. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka, أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن شاء الله. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. إلحاء. Shi sa annabi Yaqub kuma da abin ya dame shi ya ce a da aka ce waja'u abahum عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. الالتجاء إلى من؟ شيسا da suka ce ya abana inna ibnaka saraq وما شهدنا إلا بما علمنا وما وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. شيء قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. سيتمي فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Kaga ya ce can ya ce fasabrun jamil, nan ko ya ce me fasabrun jamil. Al-iltija wal ilha fi du'a. Da ya zo ko ma zuwa ga Allah, bala'in na zuwa na zaka je. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم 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 فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allahu Akbar.
Bala'in na saukowa kuma zuwa ga Allah. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. سلاتي فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Da ya sauko ku kuma zuwa ga Allah. Da ka ji kaza, da an taba ka, da ka yi bai ya Allah, magana ya kare. Kun gane karatun? To shine malam ke cewa fa huwa jalibun naf'i wa dafi' ad-dar. Kan haka wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Ubangiji Allah ya shafe ka da cuta ba wanda ya isa. In kuma ya ce na baka, ba wanda kuma ya sai ce babu.
Allah kara ma lafiya.
In ya maka kai wani yayi guntu, wallahi wani yayi guntu. In Allah ya baku ku kwanta ku yi kwana.
Ba wanda ya isa.
She ce mai falarada.
لفضله.
Kamar yanzu aka dan malam Allah ya bashi mata ba wanda ya sa. Wa in yuridika bi khair, akwai khair da ya kai mata, fala radda li fadli. In dai ba iko Allah ba ai wani yayi guntu. Yanzu aka kawo matan shiga gobe da ni nan daura auren nan.
Insha Allah.
Kan ba iko Allah ba, ba wanda ya sa, ba wanda ya sai tare ni, she iko Allah. She na daura ko ne. Amma kamar wasu mutane sun zo suna wani magana kan batun matan kan nan. Da kai nake kai da ne. Ina ji kaman batun wasu mutane sun zo batun aurenka.
Ba ka magana.
Ai ya gane na bashi sata ansa, shi yasa ya shiru. In ji su wani daura gobe da safe ƙarfe 10 haka ne. Oh to ina son ba haka ba ne. To Allah sa. Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai babban malami mu daga Maiduguri, a Sheikh Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata. Ai kun san shi ko? Mai Jawahirul Ma'ani. Ina muku bayanin ga ya sauko yana Accra. Gobe yana kuma shi. Mala Ahmad Al-Ilmu. She tambaye ka, ya mana in mutum ya ce kaza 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 ya hukunci shi? Ya haka yake tambayin dan darika. In dan darika ya ce hukunci shi kaza, she ce to shafi kaza Jawahirul Ma'ani Shehu Tijani ya ce fa buital lazi kafar. Ka gane ko? To za yi karatun Jawahirul Ma'ani Darul Hadis. Kaga in za shi wani wuri ne sha ce a mu nan ba kaza, mu nan Ba an karanta Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail, Ifadatu Ahmadiyya, duk shi dai ba shi an karanta. Shi yasa in Allah ya da ranar Litini zai fara karatu. Amma Litinin nan, Litini, Talata, Laraba, karatu almajirai ne, talibai, tun daga ƙarfe 10 har 12:30 za musu daura. Akwai littafin Fauzan al-Fauzan ko Alwala wal Bara, to shi zai karanta a gwada muku ana soyayya don Allah, aiki kuma don Allah. Eh, yayi very important. Ka so wani saboda sunna, ka ki wani saboda bid'a. Mu yi karatu shida. Shi yasa nan ga dai zauna tun 10 har 12. Shi yasa wannan littafin nan ko ku yi ƙoƙari a same shi, ko kuma ku zo mu zauna nan mu duka mu yi karatu. Sannan ranar Alhamis sai ya je Haske Rediyo. Ranar Juma'a ya ba mu sallan Juma'a, shi zai ba da hutuban Juma'a kan mimbarin Daru Hadis. Ranar Asabar shi ke zaune kan wanga kara masala. Ranar Lahadi shi mu kwashi juna ko mu je Akara, shi ma kanan nan za mu yi bakwai guda daga wurin shi a koma Maiduguri. Shi yasa muna mai sanda zuwa. Eh, muna mai sanda zuwa. Yanzu yana Akara da ikon Allah mu da shi za ranar Litini mu da shi ne. Kun gane karatun ko? Mu da shi ranar Litini. Shi yasa muna kiran taliban ilimi. In na ce taliban ilimi ba lalle she taliban ba, kowa ya iya zo. To amma ana neman tullabun nan, kun gane, ku zo nan ku san shi, ya san ku, a yi karatu. Za yi karatun sunna tsantsa. Sannan kuma kowa ya zo da Jawahirul ma'aninsa. Duk wani abin da ka ji an ce waiwai cikin Jawahirul Ma'ani, to Malam Ahmad ya buɗe maka shi yau. Kuma muna son abin da za mu yi ne, muna son duk wani mugun magana da aka yi cikin Jawahirul Ma'ani cikin Daru Hadisin da ya faffasa muna. Kai da barin ga muku a taƙaice ma, ranar Alhamisin nan daga Haske Rediyon nan, kafircin da ke cikin Jawahirul Ma'ani maudu'i mu kenan. Kafircin da ke cikin me? Jawahirul Ma'ani. Ranar Alhamis Haske Rediyo, maudu'in shine me? Kafircin da ke cikin me? Jawahirul Ma'ani. Duk wanda ke da Jawahirul Ma'ani ka buɗe, za ta ga maka ne Sheikh Ahmad Tijani ya ce, Sheikh Ahmad Tijani ya ce, Sheikh Ahmad Tijani ya ce, she hukunci ya saura me? Ya saura gare ka. اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.